1447. Gashi mun hada wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa, Alhaji Damba Bisa, Allah ya ji kansa da rahama, a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a kuma jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. To ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya tsaya shan aya ta 27. Yau da yardan Allah gami da horewarsa da sa hannunsa za mu matashiya da farkon aya ta 28, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mummunai labarin nasaran da ya ba su a wurare da yawa. Ya ba su nasara a yaƙin Badar, ya ba su a Hudaybiya, ya ba su a fatahu Makka, to ya ma ba su a ranar yaƙin Hunaini. Sai dai ita yaƙin Hunaini ta zo da jaraba a farko, a kuma ƙarshe aka ƙare da nasara. Bin da ya sa aka jarrabe su shine zare nasara a wajen Allah. Suna ganin ƙarfinsu ne zai ba su, alhali shi kuma nasara yana wajen Allah ne. To shine Allah subhanahu wata'ala ya goya da kiran masu imani. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukar imani, innamal mushrikuna najasun, kadai fa su fa mushrikai najasa ne, ba sa alola, ba sa wankan janaba, sannan kuma ga kafirci a cikin zukata. Da haka sai suka zamo najasa ne ta ma'ana. Shi yasa wannan ayan tana da dalilin saukanta. Bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul Tauba, ya yi bara'a da kafircin kafirai, kuma an ba kafirai notice su fita cikin garin Makka. Da wannan mun karanta shi a farkon suratul Tauba. Sayyidina Ali bin Abi Talib, za Allah ya sanya shi yana shelantawa cewa kafirai, Allah subhanahu wata'ala ya yi bara'a da ku, kuma duk wani alkawari to an datse shi. Notice aka ba ku wata 4, wata 4 kowa ya ta kansa. Sannan magana aikin haji kuma ta tsaya, kar ku sake shiga ɗakin Ka'aba tsirara.
Domin su ɗawafinsu akwai rashin kunya a ciki, suna yi ne maza da mata. Wani ibada da kika ga za a cakuɗa maza da mata, iskanci ke ciki, rashin kunya ke ciki, baɗala ke ciki. Domin suna yin ɗawafi da daddare, maza su yi da rana tsirara, suna gewaye ɗakin Ka'aba. Mata su kuma da daddare tsirara suna zaga ɗakin Ka'aba, suna gufuranaka, gufuranaka, gufuranaka. Kuma wannan addini suna tafi. Isa mukan faɗa, ba wai tamore ba ne ba, gaskiya ne. Shi sa mukan ce duk sanda muka ga wasu mutane sun haɗu maza da mata, ce san annabi ne, ibada ne. To wannan abun kwaikwayo ne na mushrikan Larabawa. Su suke ibada da mata, suna zaga ɗakin Ka'aba da sunan Allah ya biya su. Ko manzan Allah sai da ya take mata burki. Da haka haka su ma na yau, duk yadda suka haɗu maza da mata, to ba addini ba ne. Ko a cikin masallaci nan za mu yi sallah da ku, can sahun baya aka ce ku ci. Mafi alhairin sahu ma ga mace baya, mafi alhairin sahu ga namiji ina? Gaba. Kaga yana miki ba yadda za a yi shi ita mace da namiji Allah bai kaddara musu haɗuwa ba sai ta hanyar auratayya. In dai an ga zaki kafaɗa da namiji, to aure ya haɗa ki da shi. Idan ko ba haka ba, to mutumiyar banza ce. Kuma har a sha'anin ibada Allah bai tsara wannan ba. Mafi sharrin sahu ga ɗa namiji sahun baya, saboda idan ya je zai haɗuwa, zai haɗu da ya mace. Ashe da zaran namiji ya haɗu da mace ba ta hanyar auratayya ba, ba alheri za su fitar ba, meye? Sharri za su fitar. Mafi sharrin sahu ga ya mace sahu mai gaba, saboda za ta haɗu da namijin da ba nata ba. Ashe da kin haɗu da namiji da ba naki ba, ko a Keke NAPEP ne, ba alheri za ku fitar ba, wallahi sharri za ku fitar. A ibada ne, a rayuwa ne, sharri za ku fitar. Shine Allah subhanahu wataala da ya saukar da aya, sai na Ali ya bi yana gaya musu, ya ce wannan shine aikin hajjin ku na ƙarshe. Sannan maganan ɗawafi tsirara ba shi, kowa ya tattara ya nashi ya nashi. Sai suka ce to yanzu lalle ko shakka babu za a haɗu ko da tsananin wahala, domin su nan kafiran da aka ce su fita ‘yan kasuwa ne, su suke zuwa da kayayyaki daban-daban na amfani, ga abinci, ga suturu. To yanzu an hana musu zuwa, za ku a shiga wahala. Sai Allah ya saukar da wannan ayan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, innamal mushrikuna najasun. Allah ya ce su fa kadai mushrikai fa najasa ne, najasa ce ta ma'ana, domin zukatansu kafirci ke ciki. In ko aka ce da kafirci, to wallahi ko kazanta ne. Kuma ba sa wankan janaba, ba sa alola, daidai da bayan gida da bawali kafirai ba sa wankewa. Allah ya ce najasa ne su. Kenan kuma nan zai iya nuna miki ashe su kuma shi kuma mummuni baya zamowa najasa, bai najastuwa. Shi yasa wata rana Abu Huraira suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kama hannun shi sai ya dan zame. Manzon Allah ya ga bai gan shi ba. Can sai gashi ya dawo. Yace ya kai Abu Huraira, ina ka je?
Ya ce, "Ai ya Rasulullahi, ka kama hannuna ne, ni kuma ina da janaba. Shine ne wufu na je ne wanka na dawo." Sai manzo Allah ya ce, "Innal mu'mina la yanjus." Mummuni baya najasuwa, in dai mummuni ne. Wannan hisiya ce, baya zamowa mai najasa. Kenan wannan kadai ya ishe ki alfahari da imani. Wannan kadai ya ishe ki alfahari da imani. Inda aka ce mutum mummuni ne, to shi kenan tsarkakakke ne a wajen Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa, yace innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu, yace fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amim hada, kar su kuskura su kusanci masallaci mai alfarma ba'da amim hada, bayan wannan shekara. Wannan shekaran da suke ciki ita ce shekara ta 9 bayan me? Bayan hijira. Ilimin gane wannan da kyau. To amma nan da aka ce masjidil haram, ba wai yana maganan masallaci ne a hurumin Makka ne gaba ɗaya. Allah ya ce kar su kusanto, kar su kusanto. Domin ya ce kar su kusanci masallaci mai alfarma. Ilimin gane bayan wannan shekaran tasu. Sai Allah ya ce wa in hibtina ailatan, idan kuna jin tsoron kuma talauci ne saboda an hana kafirai shigowa, Allah ya ce fa sawfa yughnikumullahu min fadli, da sannan Allah zai wadatar da ku daga falalansa. In wai dan kuna tunanin yau an tare su to wahalar rayuwa, yunwa, ya ce ina, Allah zai wadatar da ku daga falalansa. Kina shi nan kuma me ake so a nuna miki? Karki yadda ya zama a rayuwa, kakka yadda ka zamo kallin alan nasi. Eh, kakka yadda ka zamo kallin alan nasi. Yaya kallin alan nasi? Ya zamo baka da sana'a ne. Sannan kakka yadda ita kuma sana'an ka dogaran mata ita kenan. Ran da ba ta, ya zamo baka da sana'a. Hanyoyin samu ana son a yawaita su ne. Huwallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha.
الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Sai ya ce
وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, shi Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya sanya mu kasa ta zama horarriya. Sai Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a gefenta, a sassaninta. Wa kulu min rizqi, ku ci daga arzikinta. Wa ilaihi nushur, zuwa ga Allah za a tayar da ku. Wani wurin Allah ya ce wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha.
الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya sanya muku kasa ta zama shimfidaddiya, kowa yana taka ta ba wahala. Sai Allah ce litasliku minha subulan fijaja, domin ku yi tafiya minha cikin ƙasa, subulan fijaja. Allah ya ce hanyoyi da manya da ƙanana gasa. Kar ka yadda ya zamo sana'an ka ƙwara ɗaya ne, ko kuma kullum baka da tunanin wata sana'a. Tunda su ma kun ga gashi abin da Allah ya gaya musu, wa in hibtun ailatan fa sawfa yughnikumullahu min fadli. In kuna jin tsoron talauci ne, da sannan Allah zai zo muku da falalansa in sha in ya so. Inna Allaha alimun Hakim, lalle Allah masani ne mai hukunci. Kuma wannan ya fi ga yawa ga mu Hausawa, zaune gari banza sun fi a cikin mu. Sannan kuma masu ainihin tauhidin kuda, kullun yana keken bera. Sana'anka ba ta iya riƙe ka, ka nemi wata mana. Sana'anka ba ta iya wadatar da kai, yi attaching da wata.
To irin wannan ne, da zaran an ce yau an samu matsala an kore shi, sai hawan jini, sai heart attack. Allah kaɗai ya san rayukan da suka mutu dalilin an kore su a wurin aiki. Allah kaɗai ya san adadin malaman makaranta wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna ya kora wanda suka mutu. Wallahi na san kwara ɗaya, tun da aka ce an kore shi ya rasa hankali, ya zaɓi. Daga nan sai ciwon zuciya, ya kwanta ya mutu. Abin da ya ba da tsoro, a cikin account ɗin shi an samu kuɗi ya kai wurin miliyan 3 da wani abu a cikin account ɗin shi. Haka ya ta zama ƙabusa busashe. Matan ita ma haka za a harba mata, yana ta tarawa, ashe za shi lahira da su ne. Ku saurara, wanda suka mutu ba iyaka. Me ya sababa da haka? Saboda shi kenan sana'a, shi suka ba ƙarfi, alhali da yawan suna da sauran lokuta. Wasu galibin suna dawowa 12:30, wasu ƙarfe 1. Wai shi ya riga ya dawo aiki, kawai sai ya koma ɗaki ya kwanta. La'asar na yi, ya zo ya zauna a dandali. Daga nan har isha lokacin shi na tafiya a banza. Shi bai kulla a duniyan ba, bai kulla a lahira ba. Dama an yi girma, ba iya karanta Ƙur'ani ba, ba san yadda za a ambaci Allah ba. Wanda wannan yammacin kadai da zai zauna, kaddara bai kulla a duniya ba, lokaci ne da zai ambaci Allah. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarru'a wa khifata wa duna al-jahr.
وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال.
Sai ya ce
ولا تكن من الغافلين.
Allah ta'ala ya ce wa dhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana mai ɓoye shi, dunal jahar, koma bayan bayyanarwa. Sai Allah ya ce bil guduwi wal asal, safiya da maraice. Safiya lokacin ambatan Allah ne, lokacin zikiri ne. Yammaci lokacin zikiri ne. Alal aqalli ki zauna kina subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim. Sune annabi ya ce kalimatani habibatani ila Rahman, habibatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim. In zaki mafi girma shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine Annabi Musa ya tambayi Ubangiji subhanahu wataala, ya ce ya rab, allimni shay'an ad'uka bihi wa azkuruka bihi wa ad'uka bihi, ko ad'uka bihi, wanda ka sanar da ni wani abu wanda zan rinka tuna ka da shi, zan rinka kiranka, zan rinka roƙonka, sannan in kira ka da shi. Allimni shay'an ad'uka bihi wa azkuruka bihi. Sai Allah ya ce ya Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ya Annabi Musa ya ce kullun ibadika yaquluna hadha, duk bayanka suna faɗin wannan, special nake ne. Ya sake cewa sanar da ni wani abu wanda zan roƙe ka in tuna ka da shi. Yace ka ce la ilaha illallah. Yace kullun ibadika yaquluna hadha. Allah ya ce ya Musa, saurara ka ji, law anna samawati sab'a, da a ce sammai bakwai, Wa amarahunna gairi, da abin da ke cikin sammai da kasai wanda ba ni ba, da abin da ke cikin sama wanda ba ni ba, wal ardin, sannan da kasai guda bakwai, fi kifate, da za a sanya su a sikeli, wa la ilaha illallah fi kifate, la ilaha illallah a sa ta a sikeli, ya ce malat bihinna la ilaha illallah, sai la ilaha illallah ya rinjaye su. Amma yana can yana ambatan mutane. Duk a haka har yanzu gyauransu suna nan, wasu sun zamo 'yan rarruka. Ya mutum ya maka sallama ya ce an kore shi ne, tun da aka kore shi kaza kaza, wane ne wane ne. Da aka kore ka, ala gafata malam, ba wani hanyar samu. Ashe 'yan rakas ba akwai masu kayan miya ba? To kai ma je ka sa naka buhun mana. 'Yan doya ba akwai masu da doya ba? Je kai ma ka kasa naka. Haka ne ko ba haka ne ba? Ka sake matsawa, in ka je bayan gari ga masu kwadugo nan. Ashe ba an ka tsaya a nan ba akwai masu garuwa ba? Kai ma ka tura mana, ba mutane ba ne ba? Ka sake matsawa, kana tsayewa ana za ga masu akwakun buredi, kai ma je ka ɗauka. Wani ma a keke na ga yana tallan buredi. Ya rufa ma kanshi asiri ko bai rufa ba? Ya rufa. Ina mun gane wannan da kyau, ku fahimci wannan da kyau. Shi Qur'ani kullun yana koyar da kai rayuwa ne. Shi yasa da suka koka za a sha wahala, an hana kafirai shigowa, Allah ya ce wa in hibtin ailatan fa sawfa yughnikumullahu min fadli. Da sannan Allah zai zo muku da falalansa in sha, in Allah ya so. Inna Allah alimun hakim, lalle Allah masani ne mai hikima. Sai kuma ya ce:
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق. ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Sai Allah subhanahu wataala ce qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi wa'inda ba su yi imani da Allah ba, su yi imani da Allah a cikin rububiyya ba, ba su yi imani da Allah a cikin uluhiyya ba, ba su yi imani da Allah a cikin sunansa da sifofinsa. Su ma kafircin nasu ba su yadda ma akwai Allah ba, mulhidai ne. Wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar lahira ba, domin aikin su da suke yi saban Allah ne. Alama kuma na mutum bai yarda da lahira ba shine a ga yana saba ma Allah. Bar Allah, ko ƙarya kike yi, kamar kina cewa ne kiyama ƙarya ne. Ƙarya, wallahi kina cewa kiyama ƙarya ne. Gulma, kina cewa kiyama ƙarya ne. Annamimanci, kina cewa kiyama ƙarya ne. Cin haram, kina cewa mai kiyama ƙarya ne. Duk wani nau'in sabo, mai yin sa bai yarda da ranar sakamako ba ne ba. Domin Allah ya ce wa ma yukazzibu bihi illa kullum mu'tadin.
يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Allah ya ce wa ma yukazzibu bihi, babu mai ƙaryata kiyama, illa kullum mu'tadin afim, sai dukkan mai ƙetar iyaka mai zunubi. Duk sanda zaki wani zunubi, kamar kina cewa kiyama ƙarya ne. Dan haka ku gane wannan, ku fahimci wannan, kowa ya shiga taitayinsa. Isa ga anan Allah subhanahu wataala ya ce kafirai yaƙin su za a yi. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da Allah da manzo suka haramta. Allah ya haramta shan giya, ba su hannu ba suna sha. Ya haramta cin riba, ba su hannu ba suna ci. Ya hana wawushe dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, ba su hannu ba. Ya hana yaƙin mutane, ba su hannu ba. Ya hana toshe mutane daga tafarkin Allah, amma wallahi ba su hannu ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasul.
Ba sa haramta abin da Allah da manzo suka haramta. Wala yadinuna dinal haqqi, sannan kuma ba sa yin addinin gaskiya. Ko kuma a'a, ba sa yin addinin Allah. Domin alhaqu ya zo da ma'ana na addini, ya zo da ma'ana na kuma sunan Allah. Ina aya take?
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
To Allah ramma ya ba mu guda ɗaya, amma akwai ayan da nake so ka ba mu ita. Yawma idhin yuwaffi ladina menene?
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
To sake maimaita ta, ita muke nema.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah ya ce yawma idhin yuwaffihimullahu ko me dinil haq, ya ce dinakumul haq, ya ce rana ne da Ubangiji subhanahu wataala yake cika musu addinin su na gaskiya. Sai ce me? Wa ya'lamuna anna Allah wal haqqul mubin. Sannan su kuma suna sanin cewa lalle Allah shine al haqqul mubin, shine mai gaskiya mabayyane. Kaga a aya guda sai Allah ya hada su duka. Alhaqu yana zuwa da ma'ana na addini, sannan yana zuwa da ma'ana na me? Na sunan Allah din. Ilimin gane wannan da kyau. A kuma inda ya zo a rarrabe shine ayan da Allah ran ya kawo guda ɗaya. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya aiki manzansa da shari'a da addini na gaskiya. Sannan kuma ya ce
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل.
Kayan ce zalika bi anna Allah huwa al-haq, dalili da yasa waɗannan abubuwa Allah ya jero su cewa shi Allah shine gaskiya. Kenan kaga ashe yana ɗaukan alhaqu, yana ɗaukan addini, alhaqu yana ɗaukan sunan Allah. Shi yasa Allah ya faɗa wala yadinina, ya ce wala yadinuna dinal haqi, ba sa yin addinin gaskiya ko kuma ba sa yin addinin Allah. Min alladhina utul kitaba, cikin wa'inda aka ba su littafi, hatta yau jizyata an yadi, har sai sun ba da jizya hannu da hannu, ba aike ba. Shine hatta jizyata mai an yadi wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Kenan wai abin da ake so a nuna maka shine in dai ka'ida kowa ya imani, kowa an wajabta mishi imani. In ko ya ce ba zai imani ba, to za a yaƙe shi. Baya sa a yaƙe shi, sai ya biya jizya, sai ya zama kafirin amana. Irin zamantakewan da Allah yake so mu yi kenan. Amma yau sai aka ce ba wannan ba, kowa ya addinin da yake so. Yanzu ɗanki da zai kalle ke ce mama ke ne Allah na, shikenan yana da wannan dama. Yana da wannan dama. Amma kuma da za a ce wani wasu mutane su yi gungi, su yi gungi kawai, sai su tashi su je gidan tsohon shugaban ƙasa, Janar Babangida, su ce kai ne shugabanmu na ƙasa, taso mu je mu shiga bila. Za a ƙyale su? Ba za a ƙyale su ba.
Amma shi Allah a sanya mishi kishiya an yi daidai. Shi kuma mulkin shugaban ƙasar Najeriya, mulkin ƙato, shi kuma fala ta ja'alu lahu andada wa antum ta'lamun. Wannan ita ce ɗaya mafarin ƙirga na shiga duk wata fitina da kika sani. Wallahi ita ce. Ita ce ɗan ba duk wata fitina da kika sani ta fara da wannan. Shi wancan an kaɗaita shi, shi kuma Allah ya faɗa muku fala taj'alu lillahi.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya ma Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, hali kuna sani. Sai suka baddala. Shi yasa kuka ga lamura ya lalace. Wannan kadai ba zai sa mu zauna lafiya ba. Wannan kadai ba zai sa mu samu mu albarka ba. Da wannan sai Allah ya cire mu kasuwancin mu albarka, rayuwar mu albarka, ƴaƴan mu albarka. Sai ya cire mana kwanciyar hankali, domin ya ce fa ayyul fariqaini ahaqu bil amni.
الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Sai ya ce
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqu bil amn, cikin bangarori guda biyu, Annabi Ibrahim da mutanensa, wa ya fi cancanta da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali? Sai Allah ya ce idan ba ku sani ba, bari in gaya muku, allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, walam yalbithu imanuhum bi zulmi, bas cuɗanya imaninsu da shirka ba, ba su haɗa Allah da kowa ba. Sai Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, wa inna su ne amintattu. Da wannan kadai ake samu aminci. Wahum muhtadun, ya ce sannan kuma su ne shiryayyu. Amma da zaran an tura wannan, duk wani kofan bala'i, kaman Allah ya zare hannun shi akan mu. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirta an uqatila nas, an umarce ni in yaki mutane hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Yace fa idza qaluha, in suka faɗe ta, asimu minni dima'ahum, an tsare ni daga jininsu, wa amwaluhum, da dukiyarsu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. In dai mutum bai faɗi wannan kalma ba, wallahi sai an zubar da jininsa. In ba a zubar da jininsa ba, sai ya biya jizya. Shi sa hatta a karɓan jizya, in kuka kalli aya, sai da Allah ya jefa musu kaskanci. Domin abin da ya faɗa shine ya ce hatta yau jizyata an yadda, har sai sun ba da jizya hannu da hannu, ba saƙo ba. Wahum sagiruna, suna kaskantattu. Ko kuma hatta yi jizyata an yade, har sai sun ba da jizya, sai sun ba da kuɗi hannu, ba bashi ba, sai ka biya. Wahum sagiruna, suna kaskantattu. Kenan yana so ya nuna miki in dai mutum ba musulmi ba ne, in dai kafiri ne, wallahi ba yi da wani daraja ko wani sisin kwabo. Musuluncin nan da kike ji ganin shi, imanin nan babu kaman shi. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa.
وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu, Allah ya ce kakwai rauni, kakwai bakin ciki, wa antumul a'launa, Allah ya ce ku ne madaukaka. Amma sharadi in kuntum mu'minina, in kun kasance da imani. Duk abin da zai rage miki imani, tare shi. Wallahi shine garkuwa. Gwargwadon ƙarfin imaninki, gwargwadon sa hannun da Allah zai rinka miki.
Sa hannu a rayuwanki, ya sa a 'ya'yanki, ya sa a samunki, domin duk wani lalata inda imani wallahi ba zai shigo ki ba. Da ma an biyo za a ce kai kai kai, ai wancan ku shafa mata lafiya. Tunku ya san surin da yake maka shi. Amma da an saki wannan shi kenan, sai kiga wasu abubuwa suna shigowa. Ko da ina ganin 'yan Hizba sun kama wasu a jihar Bauchi. Wasu matasa wai sun kwanta bacci, sun yi mafarki, sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kowane ya ɗauki matan shi ya ba da aranta ga abokin shi. Na ce Allah ya isa. Allah ya isa wannan ƙaryar da kuka yi ma annabi. Kuma suka ɗauka suka bayar. Wara ɗaya tana zuwa hannun aboki, daga nan ta ce ai ta ga mijin aure. Ƙarshe auren ya ɓalle, ba ta ga wannan ba ta ga wancan. Kaga ƙarancin imani ne. Domin ɓangaren imani, la ilaha illallah, sai a ce mai Muhammadu Rasulullah. To in an zo Muhammadu Rasulullah kuma sai an san shi. Da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'badallah illa bima shara. Duk da kuke ganin wasu tsabta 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 a cikin mu, wallahi din malaman mu sun tsaya akan akida ne. Amma da ba haka ba, ina gaya miki da kin ga aikin banza. Yasa za ki ga bai haɗuwa da kun haɗu da ku da wa'inda ba ku ba, sai kaga akwai firaku, akwai bambanci. Ko a magana sai kaga akwai bambanci. Ba wani abu ba ne, shine aqidan nan. Hatta jizyata an yadi wa hum sagirun, har sai kun ka sun ba da jizya, sai kun karɓi jizya a hannunsu suna kaskantattu. Sai kuma ya ce
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم.
Sai ya ce
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, ya ce Yahudawa sun ce Uzair dan Allah ne. Wa qalatil nasara, su kuma nasara sun ce Masihu ibn Allah, Masihu dan Allah ne. Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana ne kawai wanda ya fito bakin su. Ma'ana magana ne ta fatan baki, ƙarya ce, da'awan ƙarya ne. Yudahi'una qaulan ladina kafaru min qabl, Allah ya ce wannan magana ta yi ka sun yi kamanceceniya da maganan kafiran da suka zo kafin su. Ashe da wannan ayan yana nuna miki Yahudawa kafirai ne, Nasara ma mai kafirai ne. Ko da aka ce ahli kitabi, ba su tashi a kafirai ba. Dan na ji wani malami yana cewa ba wata aya da ta kafirta Yahudu ta kafirta Nasara, ahli kitabi ne su. Sun ci ala gafata malam, Qur'anin ka ba izifi 60 ba ne, ina jin kila izifi 20 ne ko 30. Domin wannan ayan kawai ta Tauba ta nuna kafirai ne. Domin ku kalli aya, sai Allah ya ce yudahi'una qawlan ladina kafaru min qabl. Maganan da suka yi yayi kamanceceniya da maganan kafiran da suka zo kafin su.
Kenan wannan ya nuna miki Yahudawa me kafirai, Nasara ma me kafirai. Sannan Allah gafarta mala, bayan wannan wurin, wurare nawa Allah ya kafirta su? Wuri na fari, Allah da kanshi ya faɗa: innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama.
كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية.
Kaga sai shi innal ladina kafaru min ahli kitabi, lalle wanda suka kafirta cikin mutanen littafi, wal mushrikina, da mushrikai, sai Allah ce fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, in suka shiga za su dawoma shige, ulaika hum sharrul bariya, wayannan su ne mafiya sharrin talikai. Wata ayan kuma ta ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih.
قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Kaga sai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haqiqa wa'inda suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne sun kafirta. Haka kuma ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu.
قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha. Haqiqa wa'inda suka ce Allah uku ne sun kafirta. Wata ayan ta ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda.
من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Sai ya ce zalika bima asaw.
كانوا ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce li'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, Allah ya tsine ma wa'inda suka kafirta cikin bani Isra'ila ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Abinda yasa Allah ya tsine musu albarka saboda ƙetare iyaka, saboda saba ma Allah kuma da ƙetare iyaka. Kenan ashe Yahudawa me kafirai ne, Nasarawa ma me kafirai ne, kuma mushrikai ne. Domin duk mutumin da ya hada Allah da wani yayi shirka. Kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika.
لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik billahi.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafarta nau'in laifin da aka yi tarayya da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ina gafarta koma bayan shirka ga wanda ya so. Ashe in dai mutum ya hada Allah da wani yayi shirka. To su kuma anan gashi Allah ya ce sun ce Uzairu dan Allah ne. Uzairu wasu malamai suka ce yana daga cikin annabawan Allah, wasu suka ce yana daga cikin waliyan Allah, wanda kissan shi tana nan a cikin Suratul Baqara. Wa qalat an-nasara masihu ibn Allah, su kuma nasara suka ce masihu dan Allah ne. Duka waɗannan katobaran magana ne. Domin da kun ce Allah na da ɗa, maganan ta girmama, ta kadu samawati ya tafaddarna min.
السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Me yasa?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Sai ya ce
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ya ce takadu samawati ya tafaddarna min, sama ta kusa ta kece saboda an ce Allah yana da ɗa. Watan shaqul ard, ƙasa ta kusa ta buɗe, wata hirul jibal hadda, duwatsu sun kusa su karyo. Wai me dalili? An da aulin Rahman walada, dan an yi da'awar Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, baya kamata ga Allah mai rahama ya riƙe ɗa.
To su kuma nan duk sun yi da'awa, sun ce Allah na da ɗa, wayannan sun ce Uzair dan Allah, wannan sun ce su kuma Masihu dan Allah. Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim, wannan magana ne kawai na bakunan su. Yudahi'una qawlan ladina kafaru min qabl, sun yi kamanceceniya da maganan wayanda suka kafirta kafin su. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakuna, Allah ya ce ta yaya za ku karkata? Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu, abinda makanta da Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. A ƙarshe muna miƙa godiyar mu ga 'yan uwa gaba ɗaya waɗanda suka zo wurin yayin ɗalibai. Muna kuma fatan kowa ya koma gida lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, ya sake maimaita mana. Kuma wannan da aka yi, Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa an yi dan tsoron Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.